Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 26. Murja ta ƙara jin wani malolan abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Dama ta sani Anta Amarya ba za ta taɓa goya mata baya ba. Ta kuma so mai yarda da yaya Sarabi da ta ce Anta Amarya kanta kawai ta sani. Ba wani so take yi ta tallafe ta ba. Shi yasa ta ce ta sauya ɗabi'u, ta nuna ita wata saliha ce. Banda haka, ai ta san wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Kawai a yi duka ɗaya lokaci ɗaya a wuce wajen. Ta share ta ta ci gaba da haɗa kayan akwatinta. Kafin wani lokaci ta kammala ta fice abinta. Anta Amarya bata ƙara cewa uffan ba, ba ƙaramin ɓata ranta ta yi ba. Ita yanzu babban tashin hankalinta yanda za ta rufe magana kar ta je kunnen Alaji. Ta tsine wa Murja ya fi a ƙirga. Wannan yasa ko kallonta bata yi ba da ta fice. Allah ya taƙaita Hannatu bata gidan, ta je wurin dangin alajinsu. Gidan su Humaira kamar gidan makoki, babu walwala a fuskokin kowa. Abba kasuwar ma kasa fita yi. Mami kuwa ta kulle kanta a ɗaki, babu wanda ya san me take. Mita kuwa tana kwance shiru kawai, har baccin dole ya ɗauke ta, sanadin magungunan da ta sha. Kuma a daren jiya fargaba da damuwa ta sa ko kaɗan bata rintsa ba. Karatun Ƙur'ani Humaira ta kunna a waya wanda ya karaɗe ɗakin gaba ɗaya don su samu nutsuwar zuci. Tana sauraro tana bi a hankali ta hanyar motsa laɓanta. Da cikinsu sun kasa yi wa Ummita ƙwaƙƙwaran magana don ba su san ta inda za su fara ba. Rayana kuwa kanta ta cusa a ƙarƙashin fulo tana kuka a hankali tana kuma bin karatun. Ji take ina ma komai da ke faruwa a mafarki ne, amma ina, wannan zahiri ne. Shi ne kuma gaskiya mai mugun ɗacin da ke addabar su. Hatta da Mubarak ya shiga wani irin hali, komai yake yi Ummita ce a ransa. Bisa umarnin Abba ya bi siyasar shago, amma yana zaune cikin mugun ɓacin rai. Ya rasa dalilin da ya sa ta tsaya mishi a ƙahon zuci, wataƙila kuma tsananin tausayi ne da duba irin kirkin Ummitan, yarinya mai kirki da sanin ya kamata. Bai taɓa ganin ta ba face da murmushi akan fuskarta. Tana da haƙuri sosai da sanyi, ɗabi'unta abin so ne ga kowane namiji. A can kuwa mami a hargitse take ta faman danna kiran layin wayar, amma abu ɗaya kwamfuta take nanata mata, a kashe wayar take. Ko da ta gaji ta yi wurgi da ita tana mai jan tsaki, goshi ta dafe cikin tsananin ruɗu. Can kuma ta ji wayar ta ta ɗauki ƙara, ta yi azama ƙarasawa akan gadonta ta ɗauka. Lambar dai da take kiciniyar kira ce, ita ce aka kira ta da ita. Ta ɗaga cikin sauri. Kai Bala, ina ka shiga ne? Ki yi haƙuri Hajiya, caji na bayar sadda kike ta kira shine ba a ɗaga ba. Sai ma mai cajin ya kashe ta gaba ɗaya gudun ka ai ta kira. Ina fatan dai lafiya. Ta girgiza kai idanu a rintsa kamar yana ganin ta. Ba lafiya ba Bala, aiki ya ɓaci. Duk inda mutanen nan suke ina buƙatar ganin su. Wannan karan ni da su za mu tattauna. Sun mun ba daidai ba. Na faɗa musu dama idan har sakamako bai yi kyau ba, to sai sun maido min hatta rabin kuɗin da na basu. Ba za su ci komai daga dukiyata ba, tunda har kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Hajiya, ban fahimci me kike son ki ce ba. Ke ce fa kika ba su umarnin barin wajen, ko da ko kuɗaɗen ba su shiga hannunsu ba. Ta ya kuma za ki ɗora musu laifin kacokan? Bala, sun yi wa yarinyar fyaɗe, yarinyar da ban so hakan ta kasance da ita ba. Da a ce wacan mai suka yi wa ba zai dame ni ba. Yanzu dai mugun abin da suka yi ya ba da mummunan sakamako, ciki ya shiga. Bala ya doka salati mai ƙarfi, can kuma cikin rage murya ce, ciki kuma Hajiya? To me ake jira da shi ba za a zubar ba? Mami ta sauke huci. Zubarwa ai wajibi ne, dole na zubar mata da shi ko don gudun tonuwar asirina. Amma yanzu ni ka nemo min mutanen nan, ko kuma ka aiko min lambar shi babban nasu sai mu magana da shi. An gama Hajiya, zan kira shi na sanar da shi, sai na haɗa ku a waya, don dama ina shirin ce miki baya garin, ya ɗan yi balaguro zuwa Kaduna. Shikenan, sai ka turo. Tana kaiwa nan ta katse wayar tana jin kamar ta zabga ihu. Babu abin da idan ta tuno take takaici kamar rashin cin nasarar mallakar dukiyar Abba da ta ƙwallafa rai a kai. Ga kuma shirin tonuwar asirinta da ke son afkuwa. Matuƙar cikin Ummita bai fita ba, lallai babu shakka wata rana abin ɓoye zai fito fili. Hakan ne ma ya sa mami ta tabbatarwa da Abba lallai sai dai a zubar da cikin jikin Ummita gudun zubewar mutuncinsa a idanun duniya. Ta Abba yana nuna bai amince ba, har dai ta ci nasara a kansa ya yarda. Ranar da za su je a daren mami ta shiga wurin Anna don amsa kiranta. Anna ta dube ta a yamutse. Sai wani rawar kafa kike yi a cire cikin yarinyar nan. Idan an cirewa kike tunanin zai aure ta? Shi sahabin? Ko kuwa dai shi mijin naki ya ba babban ɗansa aurenta? Ba kya wannan hanya? Mami ta ji kirjinta ya buga da ƙarfi. Wannan zance na Anna ko kaɗan bai mata daɗi ba, amma sai ta zaɓi ta ɓoye saboda dalilin da ita kaɗai ta barwa kanta sani. Idan har asirin mu zai rufu menene a cikin Anna? Da uwa Anna ta wurga mata. Ungwanan na ce.
Ni dai da a ce asibiti na yi naƙudar ki zan iya rantsewa sauya min ke akai, ba ke ce jini na ba. Yanzu ke ko da wasa idan mijinki ya ce zai haɗa auren wannan gantalalliyar 'yar da ɗansa abin yarda ne a gurinki? Babban ɗanki wanda bai taɓa kusantar zina ba a duniya, shine zaki yarda a haɗa shi da ita? Kafin mami ta kai ga cewa komai, Anna ta ji an bata amsa. Anna, kar ki ƙara danganta ‘'yan uwana da zina. Kowa shaida ne ba zina suka aikata ba. Kaddara ce kuma za ta iya faɗa akan kowa. Sannan idan auren ne ma sai me? Ni ina son ta, kuma na rantse miki a yau Sahabi ya janye batun aurensa da Ummita. To ki fa rubuta ki ajiye, ba ta da miji sai ni nan Mubarak. Ba Anna kaɗai ba, hatta mami wadda ganin inuwar mutum a farko ya sa ta ɓoye abin da ke ranta, sai da magana ta mata wani irin duka a ƙirji. Ta ɗago tana kallon Mubarak ɗin. Sannan da ta yi mishi baya taɓa sauya magana. Mutum ne mai magana ɗaya wanda ya matuƙar ɗaga mata hankali, har ta kasa yin siyasar da ta saba ta danne abin da ke zuciyarta. Fuskarta ta nuna tsantsan ɓacin rai na gaske, idanunta har wani kaɗawa suka yi tsabar bala'i. Mubarak, kada ka kuskura na ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. Wacce kake faɗa ka dinga tuna ita ta haifar muku ne, ka kiyaye harshenka. Mubarak ya yi shiru kawai yana jin zafin maganganun Anna har lokacin suna ta farfasa zuciyarsa. Anna kuwa ta hau zagin mami tana faɗin ta mata shiru, ai da sa hannunta a rainin da yaranta suka mata. Shi da ya dubi mamin ya isar da saƙon Abba akan ta fito za su wuce asibiti, sannan ya kaɗa kai ya bar musu ɗakin. Mami ta miƙe bata ko biyo maganganun Anna ba ta bar ɗakin. Wannan kalma ta so da Mubarak ya furta yana yi wa Ummita, ya tsaya mata a ƙahon zuci. Abu ne da har abada ba za ta bari ya afku ba muddin tana da rai. A ƙoƙarin zubar da cikin Ummita aka so a ja mata matsala. Dan zubar jini sosai ta shiga yi, da kyar aka samu ya tsaya. Sai dai cikin hukuncin Allah mai kaddarawa cikin yana nan daram bai fita ba. Haka aka shafe watanni har biyu ana fama da abu ɗaya, amma cikin bai ko girgiza ba. Wannan dalili ya sanya Abba cewa a haƙura kawai. Amma gudun masu shiga da fita na gidan, Umitan ta rage fitowa falo, idan ya so duk abin da take so a kai mata ɗaki. Ga biki ya matso, amma sun ƙara neman alfarma a ɗaga, bisa hujjar kayan ɗaki da ba a kammala haɗa wa Umitan ba. Wannan abu bai yi wa iyayen Sahabu da shi kansa daɗi ba. Ga raɗe-raɗin da ake kawo uwar Sahabun, wai Ummita na da juna biyu. Sai dai ko kaɗan bata ji ta amince da zancen ba. Dan ta san da hakan ne iyayen Ummitan masu dattako ne, ba za su ɓoye musu ba. Wannan yasa inda ta ji zancen a nan wurin ta bar shi, kuma a ce wata ai ciki baya ɓuya, idan har akwai to zai fito fili. Mami ta yi nasarar samun Wizi a waya. Wayarsa ta farko ya nuna shi bai ma san zancen da take ba, dan gaba ɗaya hankalinsa ba a natse yake ba. Gani yake kamar an haɗa baki ne don a kai musu cafka. Sai da aka kwashe lokaci mai tsawo sannan ta ƙara neman sa a waya. Ganin dai cikin da ke tattare da Ummitan ya ƙi fita. Uwa uba ga wata irin kula da Mubarak yake ba wa Ummita, wacce har gobe ba ta da walwala. Wannan abu ya tashi hankalinta ya kuma jefa ta cikin ruɗani da tsoro. Ya tabbata kenan idan ciki bai fita a jikin Ummita ba, za ta iya zama rabon ɗanta nan gaba. Ta kuwa gwammace gara ta sanar da Wizi cewa Ummitan na ɗauke da cikinsa har na watanni 4, don su ga matakin da za a ɗauka a kai. Cikin sa'a ya ɗaga wayar. Wai malama, ba mun gama aikinki ba? Kiran da kike yi min na menene? Bayan kin caza mana asarar kuɗaɗe. Ka ga Wizi, kar ka yi min rashin kunyar banza da wofi. Ni na jaza muku asara? Ko kuwa ku ne kuka jaza min? Na ba ku aiki, na ce ku keta haddin yarinya ne? Shegen halin akuyancinku ya sanya kuka afka mata. Yanzu yarinya tana ɗauke da ciki har na tsawon watanni 4. Wizi ya kantamo wata irin ashariya ya saki. Ciki kuma? Don uwarta ita ɗan akuya ce? Daga yi sau ɗaya sai ciki? Mami ita ma ta ji kamar ta sakar masa ashar. Da kusa da ita yake a yadda take ji ɗin nan, za ta iya shakar wuyansa har lahira. Ko mecece ni ba wannan ne yasa ne kiranka ba, mafita nake so. Idan kuma babu to lalle kuɗi na ya dawo. Sadiq shine sunanka na gaskiya. Kai ɗin haifaffen Katsina ne. Ina da kaf tarihinka, na kuma san inda zan same ka. Wallahi muddin ka bani matsala sai na yi maganinka. Shiru ya ɗan biyo baya kamar ba zai ce komai ba, dan ba ƙaramin ɗaure masa kai tai ba. Ita kuwa mami ta san komai ne bisa shawarwarin Hajiya Lubuna. Dan tun ma ba su kai gaba su aikin ba, sai da suka sa aka nema musu dukkanin bayanan sirri na waɗanda suka ba aikin, sannan suka amince. Hajiya bai kai ga nan ba, ni dai yanzu kuɗi mun ci ubansu. Kawai dai abin da ya kamata a batta ta haihu. Ni kuma zan zo na ɗauke gudan jini na na kai garinmu. Me kake so ka ce? Eh, ina so in ce miki ni Sadiq Wizi, ina son abina. A bar min ciki na ta haihu na karɓi abina. Mami ta yi shiru tana nazari. Idan har Ummita ta haihu, ya karɓi abin da ta haifa, wata rana asiri zai tono. Ita kuma ta rantse ta gwammace gwara abin da za ta haifa ɗin ya mutu, da dai wannan muguwar shawara ta Wizi. Ya ne wai kika yi shiru Hajiya? Baki ji na ce miki ina son abina ba? To ina son abina, duk wanda kuma ya yi yunƙurin aika shi lahira, ni ma zan sanya shi dogon bacci. Ina fatan kin fahimta. Idan na karɓe abina ba sai ta je ko uwar ina za ta je ba, mun raba gari? Zuba sosai ta rufe mami.
Gaba ɗaya kanta ya kulle, ta kuma rasa mafita. Dole haka ta amsa da to, suka yi sallama. Ganin lamarin ba na ƙare ba ne ya sanya a dole suka rungumi ƙaddarar cikin Ummita. Babu yadda suka iya, dan a gaban idanunsa an yi dukkanin wani ƙoƙari don a zubar, amma hakan ba ta yiwu ba. Hankalinsu Abba da ma kansu su Humairan ya ɗan kwanta, ganin yadda Ummitan ta samu nutsuwa, dan sosai take ƙoƙarin ɓoye ta damuwar, saboda samarwa ‘'yan uwanta nutsuwa, musamman Mubarak, wanda kullum ƙoƙarinsa ne ya kyautata mata ne. Shi ne siyo mata banza siyo mata wofi, kunna mata fina-finai a wayarsa da ma bidiyon sanya nishaɗi da dariya. Dan ba ta dariya har ta zo ta ɗan soma murmushi. Ranar da abin ya ishi mami, sai ta tunkari Abba a siyasance, ta ba shi shawara ya dace Mubarak ya dinga fita kasuwa kafin lokacin da zai tafi bautar ƙasa. Abban ya nuna hakan daidai ne, sai dai ya ƙara da faɗin amma na so a ce ya haƙura da kasuwar ya ci gaba da ɗaukewa ‘'yar uwarsa hankali ta hanyar hira da yake taya ta. Na ji daɗi ƙwarai da na ga murmushi a fuskar ta jiya. Na kuma sani hakan yana da alaƙa da shi. Dan a duniya yanzu ba ni da burin da ya wuce na ganin farin cikin yarinyar nan. Ina kuma cike da fargabar yadda ‘'yan uwan mahaifiyarta za su karɓi batun cikinta. Wannan magana ta Abba ko a fuska ba ta yi wa mami ba. Ta fakaici idanunsa ta watsa mishi harara. Sai kuma ganin ya kalle ta ta gyara fuska sosai, kai ka ce gaba ɗaya damuwar duniyar nan ita aka ɗorawa. Ni kaina hakan yana min daɗi 100%, sai dai kuma hakan fa ba mai ɗorewa ba ne. Tunda wata rana dole ya wuce bautar ƙasa, a yi hakan dai yanzu. Na maka alƙawarin insha Allahu zan tsaya tsayin daka wajen ganin na bata farin ciki. Ga ‘yar uwarta Humaira ma kullum tana nan tare da ita. Sai da ta ambaci Humaira sannan Abba ya ce, "Ab, kin ga zan manta. Mun yi magana da iyayen Fadil. Mun kuma yanke nan da watanni 6 zuwa sanda Fadil ɗin zai kammala gini, za a tsaida zancen auren su." Wani irin jiri ne ya nemi kwasar mami daga zaune. Ta haɗi miyau da kyar sannan cikin yaƙe ta ce, "Wannan ai abin farin ciki ne sosai abban yara. Amma kuma baka ganin kamar zai zama mun zalunci yarinyar nan? Har wannan lokacin fa Humaira ba ta kula shi, ba ta ƙaunarsa." Abba ya ɗan ɗaure fuska. "Bar ja'irar yarinya mara wayo, ai ba ita ta haife mu ba. Ni na gaji da waɗannan mugayen ɗabi'u nata na korar samari da wulaƙanta su. An kawo min ƙararta ya fi a ƙirga. A 'yan watannin nan da fitowarsu dalilin da ya sa ban tayar da maganar neman ta ba, saboda halin da 'yar uwarta take ciki. Amma ko sati ba a yi ba, akwai wanda ya same ni bayan na fito daga masallaci cewa ɗansa ya gani kuma yana so. Haƙuri dai na bayar, ni ba zan biye mata ba. Aure ne dai sai ta yi. Idan ba ta son shi Fadil ɗin ta zo ta kawo wani." Tsaki mami ta ja a ƙasa ranta. Kamar ta shaƙo wuyan Abba haka take ji. Kamar yadda ta saba kuma sai ta shanye ɓacin ran. Fuskar ta a ɗan ɗaure ta ce, "A'a fa abban yara, ni kan babu wanda zan yarda wa ‘yata dole. A dai ba abin a sannu. Yanzu dai ya muka kwana da batun kai ta gurin mai magani?" Abba ya girgiza kai, wato dai mami ba ta ganin laifin ‘ya'yanta. "Duk sanda kuka shirya zuwa mamun Humaira, ni me na a ciki, zan mata dole ta je ne?" Ya faɗi cikin gatse da kuma zolaya. Hakan sai ya ba mami dariya da bata kai ciki ba. Ta ɗan dara ɗin tana mai farda idanunta. "Na ji ɗin, kuma me zaka ce hakan ne kawai. Yau dai muna da baƙi, yaran Abba za su kawo mishi ziyara, zuwa gobe sai mu je." Abba ya murmushi shi ma, ya gane Taslim da fituwa take nufi. "To Allah ya kawo su lafiya," ta amsa da amin. Humaira ce ta girkin gidan a ranar. Ta dawo da aikinta tukuru na shiga kicin, ganin haka yana ɗebe mata dukkanin damuwa. Sai dai kuma har gobe masu neman ta karɓi odarsa ta kasa. Ko mami ma bata sanarwa ana odar abinci ba, saboda a ganin ta bata da nutsuwar da za ta yi abin da ya dace. Bayan ta kammala komai ta zuba a kuloli, ta bar Ladidi tana gyara kicin ɗin, ta koma nasu ɗakin. Kamar dama jira yake, sai ga waya ta shigo. Ko da ta duba Fadil ne. Wani irin ɓacin rai ta ji ya danne wani sashi da ke ƙoƙarin sanyaya mata rai. Ta kasa fahimtar yanayin da take ji akan Fadil, kamar dai guda biyu ne. Farin ciki da baƙin cikin da ya danne wannan farin cikin. Babu walwala ta amsa da sallama, shi ma ya amsa sallamarta. "Ina fatan ban takura ki ba, fatan kuna lafiya." Ta tsuke baki, tsiwa take son a ce ta yi, amma sai ta ji kamar wani ɓangare na zuciyarta na kuɓarta. Ta kai duba ga Ummita da ke kwance idanunta akan Humaira. Sai ta ji da gaske ta kasa tsiwar a gabanta. Da haka murya cike ciki ta amsa. "Lafiya muke, fatan kai ma haka." Daga ma muryarsa zaka fahimci ya ji daɗin yadda ta amsa, ba kwanaki da ta balbale shi da faɗa da baƙaƙen maganganu ba. Shi kuwa bai ma san zafi biyu ne suka haɗe mata a baya ba. Ga na halin da cikin jikin Ummita ya jefa ta, ga kuma na ciwon kai da ɓacin rai da muryarsa ke haifar mata mara dalili. "Lafiya ƙalau nake, ina neman ɗan wata alfarma ne wajen Boddo." Sarai ta san me yake nufi da wannan sabon sunan da ya raɗa mata, wato kyakkyawa. Sai ta zaɓi ta basar ta hanyar faɗin, "Ina jin ka. Zan iya shigowa mu gaisa?" Ta ɗan yi jim. Ba komai take tunawa ba, sai zuwan nasa na ƙarshe a watannin baya da har mami ta ɗan ji babu daɗi.
Yanzu idan ta ce ya zo kuma fa? Sai ta ji wani abu na tafasa zuciyarta. Baƙin ciki na sauka mata da bata san na menene ba. Wani ɓangare na janta da ƙoƙarin ta furta ya zo ɗin, amma wani ɓangare na kuɓata da nuna ta tsane shi, ta tsani ganinsa. To me zai mata? To, ta ji leɓanta kawai sun ba da wannan amsar. Shi kansa sai ya ji wani irin shock don bai zaci wannan amsar zai ji ba. Ya yi makamancin tambayar ya fi a ƙirga, amma kullum amsar ita ce a'a. Ƙarshe ma ta kashe wayarta da hujjar ya dame ta. Ya yarda addu'a tabbas na tasiri akan Humaira. Dan dusan da ya dage iya dagewa akan lamarinsu sai ya ga sauyi tattare da ita. Ya kuma so mai yarda da hasashen Hannatu ƙanwarsa da kafin ta koma Yola ta ji irin yadda Humairan ke yi da komai, ta ce ba yin kanta ba ne, a nema mata magani. Na gode Baɗo, sai na shigo. Yana faɗin hakan ya katse kira. Ita ma Humaira bata ce komai ba, ta sauke waya daga kunnenta. Ta dubi Ummita da ke kallonta cikin murmushin da bata san dalili ba. Menene? Ta tambaya. Ummita ta girgiza kai. Ba komai. Ina dai ganin wani abun mamaki ne akan fuskarki. Idan ban yi ƙarya ba, kina mutuwar son Fadil. Amma na rasa me ke danne wannan san. Humaira ta ɗan harare ta da wasa. Ni ba son sa nake ba. Mu bar zancen dan Allah kafin raina ya ɓaci. Ummita ta yi murmushi. Bata ce komai ba, ta limshe idanunta tana mai ci gaba da jan carbin da ke hannunta. Ita kaɗai ta san tunanin da take. Humaira ta dube ta. Tausayinta sosai ta ji. Sahabi har ya gaji da zuwa hira don bata fita. Haka nan ta daina ɗaukar wayarsa. Kullum zancenta guda ɗaya ne, ba za ta yaudari Sahabi ba. Ta fi ƙauna ya san ita ɗin ta haramta aurensu, ko da ko bayan ta sauke nauyin cikin da ke jikinta ne. Ba za ta aure shi ba sam, ba ma za ta yi auren a duniya ba, kamar yadda take faɗa masa a yanzu. Shigowar Rehana ɗakin ne da sallama ya sa Ummi ta buɗe idanunta. Ita ma Humaira ta ɗauki dubanta daga gare ta zuwa ga Rehana. Wannan ne ya katse tunanin dukkansu. Mami ta ce ku fito ku gaisa, su Taslim sun zo. To, shi ne amsa da Humaira ta bayar, ba don tana ƙauna ganin su ba, domin ta gama sanyawa a ranta su ɗin ba masoyansu ba ne, ba kuma za su ƙaunace su ba har gaban abada. Sai da Raihana ta ƙara maimaitawa sannan Humaira ta miƙe. Ummita dama tuni ta yi gaba, cikinta bai da girma bai fito ba. Taslim wacce daga makaranta ta shigo gidan sanye take cikin yunifom ɗinta. Ga turtsetsen cikinta ɗan watanni 8, sai faman tura shi take yi suna hirar makaranta da mami. Watanni 6 kawai ya rage ta kammala karatunta gaba ɗaya. Ba ta yi ko minti 3 ba, sai ga Hajiya Fituwa ta shigo tana faman shan ƙamshi. Taslim ta harare ta da gefen idanu ta kau da kai tana ɗan huci. Fatar Fituwa ta ƙara kyau, kamar ka taɓa jini ya fito. Ƙamshin turarenta kuwa ya buɗaɗe falon gaba ɗaya. Kasim na riƙe da jakarta yana take mata baya. Babban burin shi shi dai ta bashi na kashewa. Yasar ya dube ta. Ka ga manya matar Alaji, naku daban da nasu. Irin wannan ƙamshi haka? Gaskiya zan zo a san min turaren. Da ƙaraso ta zauna jikin mami tana dariya. Har ka bani kunya ɗan uwa. Idan dai turare ne, ko direba zan aiko ya kawo maka, na siyo su kala-kala a Dubai. Aka sa dariya, Dawud na faɗin inye, ka ga Hajjaji mutan Dubai. Mami da ke murmushin jin alfahari ta ce to ya ishe ku haka. Taslim dai bata tanka ba, sai dariyar yaƙe kamar bakinta zai rabe biyu. Amma ƙasa ranta ji take kamar ta kurma ihu. Shigowar Umita da su Humaira ya sanya hirar tasu tsagaitawa. Sai ka gaishe su, Fituwa ta amsa Humaira faran-faran, dan tsakani da Allah so take ta wuce da ita gidanta ko dan girki. Tana da mai aiki, amma ko kusa bata iya abincin da Alhaji Yakubu yake so ba. Kullum sai ya ta mita. Wannan dalili ya sanya take son tafiya da Humairan gidanta. Ko da na kwanaki ne ta nuna 'yar aikinta yadda take sarrafa tukunya. Humaira sannu, bayan Allah, har kun dawo hayyacinku wallahi. Faɗin Futuha. Sai kuma Humaira ta sanyo wani zancen, gudun kada a tada masa abin da zai sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi. Yassar da sun riga sun samu labarin komai, kuma har a zuci ba su farin ciki da ƙaddarar Ummita ba. Sai ya sanyo hira abinci yana kiran a kawo ya ci ya kwaso yunwa daga kasuwa. Taslim kuwa ƙori ta da idanunta akan Ummita ba ta ko ƙifta, musamman ma da Ummitan ta miƙe tsaye tana sauya wurin zama. Da ta kammala tabbatar da zarginta, sai ga ta nan tsaye ta miƙe, har ayar da take ci tana zubewa akan kafet. Kut! Me nake shirin gani mami? Ta yi furucin har a sannan idanunta na kan Ummita. Gaba ɗaya suka dube ta. Ummita kuwa ganin idanun Taslim a kanta yake, ya sanya ta ɗago me take son faɗi. Wato ita ma dai ta gane tana da ciki, don haka sai ta miƙe da sauri-sauri ta shige ɗaki, saboda kukan da ya taho mata na tsantsar damuwa. Me aka yi kike mana ihu? Ita kuma wannan me aka yi mata ta miƙe? Fituwa ta jeho tambayar lokaci guda. Taslim ta karɓe zancen tana ƙara hura hancinta da ya buɗe saboda ciki. Ciki na gani a jikin yarinyar nan. Harazana Fituwa ta buɗe idanu ta kalli Humaira da kuma Raihana, sannan ta maido da hankalinta ga Taslim. Wa kenan? Umita mana! Mun shiga uku.
Shi kenan yarinyar nan za ta ɓata sunan gidanmu. Image ɗin gidanmu zai lalace a idanun duniya. Me yasa ba a zubar da cikin ba, mami? Humaira wani irin tururi zuciyarta ke mata na ɓacin rai. Wato ita Taslim bata ko tausayin halin da Ummitan ke ciki, balle ta taya ta jimami. Kamar ta tofa, sai kuma albarkacin mami da ke zaune a wurin yasa ta ja bakinta ta yi shiru, ta kuma zuba idanu ga mamun dan ganin me za ta ce. Mami kuwa ta gefen idanu ta ga irin duban da Humaira ke mata, don haka nan da nan ta ɗaure fuska. Idan ma ita bata ɓata mana suna ba, ke gashi na aiki na ihun da makwabta za su ji su fahimci halin da muke ciki. Wannan wani irin rashin tunani ne kike aikata mana? Kina haukar tona wa 'yar uwarki asiri? Jan haka sai Taslim ta koma ta zauna, ta ja guntun tsaki bata ce uffan ba. Ita wannan duk bai dame ta ba, kamar yadda ƙawayenta da dangin miji da kuma abokan hulɗa da ake kunya za su samu labarin cikin Ummita, ya zamar musu abin habaici da zagi. Fituwa kuwa babu abin da take hangowa sai irin yadda labarin zai karaɗe social media. Alhalin ta gama karaɗe ko ina da nuna hotunan su Ummita tana shaidawa duniya su ƙannanta ne. Yanzu idan zancen ne ya fita ai ta shiga uku. Tarƙa shi. Lallai Humaira da Ummita tsuguna bata ƙare muku ba. Ana wata ga wata. Yanzu idan Taslim ta watsa wannan labarin ƙanzon kurege a social media, wa gari ya waya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.